Dama mai unguwa ne ya aiko ni zuwan same kan wani muhimmin al'amari da za ku tattauna.
Kai mai unguwa shugaban kowa ne, manya ko yara. Babu wani maganar malami wani mutum a unguwa idan mai unguwa ya neme shi. Wajibinsa ne ya amsa kira a zuwa wannan. Saƙon
Yanzu dai kaga dai na yi maganin abu. Ba wani ɗan shegiya da isa ya zo ya liƙa fasta a majalisar da muke zama ko kuma a cikin unguwar nan ba tare da sani na ba. Ko ba haka ba ne?
Wannan gaskiya ne, musamman ma shi isga da kaje har ƙofar gidan su kai mai ne. Na san don uwarsa duk inda yake yau aka ce yau Carbi ya ce je ya giƙa wani abu ba zai yi ba.
Amma fa yaran nan mamaki suke bani dan me halin samu su lissafi. Ka san mene? Ni fa zan iya cin goron mace, goron mace, goron mace, goron mace gurguwa ko da yake wurin san mara'a. Yi da ganin nan ko, yi da ganin nan ko sai a hankali.
Da Allah ka san yadda za a Allah. Nan baya na bada kuɗin tuwo na wajen matan nan. Ka san abincinta da dahir koli take shi yasa nake bala'in zuwa in tura sati ka ana cunkoso ana cin abincin na ana siyan sa Allah.
Musamman miyar stew ɗin nan aka yi, wayyo Allah, in aka sa thyme ɗin nan dahir kori. Yanzu dai gidan wannan nan ne gidan Asabe mai yi.
Eh, a je a karɓo min tuwon, na bata kuɗin. Wallahi na san saboda tsabar kuɗi na sai ka ci naka taka.
Da dawo ga yi san mun da saƙon sai ina jin.
Mu fa na
Sai ya kawo kuɗinka.
Kawai a tuwo min da kasuwa ne walla.
A to kuɗin da san hanyar kare ba sai ka sa su ba.
Duba fa ka yanzu ya kamata wannan abin da aka yi. Fastocin namu da muka liƙa domin al'umma su gani a zo a ce an yaƙi. Yanzu me amfanin wannan? Na ce me amfanin wannan yanzu?
Honorable dai a yi haƙuri, wannan dai ta faru. Ina mai tabbatar ma duk yaron da ya wannan abun ko har gidan uwarsa da ubansa yana je na ɗauko su, wallahi na ragargaje shi.
Ai ba maganar gidan uwa da uba ba ne, maganar ya kamata ai abin da ya kamata ne. Ya za a yi kamar mu yanzu mu liƙa fasta a ce wani ɗan iska ya zo ya ɗaye, kuma ina da kai Carki a gurin nan, ina da kai wani ya zo ya ɗaye mun fasta kuma kana kallo, to me amfanin kafa ka a gurin kenan? Nan ce fa mazabar da muke so ba.
Insha Allah ba ka da matsala honorable, sai ka ci. Ai dai zan dinga kwana a wajen fasta ne. Na tafi buge-buge na mana honorable, amma ina mai tabbatar ma duk yaron da ya ɓare fastan nan, Allah sai na bi shi har gidansu. Allah sai ya ci uwatar kowaye Allah honorable. Amma dai yanzu ka gane honorable, yanzu dai na yi mai rami inda akwai wata fasta ka kawo za a manna kawai ta wuce.
Fasta ba matsala ba, daga guda ɗaya zuwa miliyan 1 zan iya baka, amma ya za a tsara fasta shine abin da ya fi damuna. Kai mana abin da ya kamata. Wannan mazaɓar da kake gani ba wadda ta shiga raina nake so kama wannan mazaɓar, amma kuma na yadda da kai, kai da za ka yi mun kuma ka tsaya ka neman wasa.
Shikenan honorable, ta wuce, insha Allah za a kula sosai.
Wani bige-bige me ba za a baka ba inda za ka tsaya kai abin da za ka yi. Duk abin da kake tunani za ka samu a rayuwa a nan za ka same shi. Kana wani zancen bige-bige, me wani bige-bige? In aka ji wannan ma ba sai a yi mana dariya ba kamar ba mu shirya ba. Azumi ne ba na so, kaga muna cikin yin azumi yanzu, kun kuma ɗore kake so mu ɗaura ga baki ɗaya, ba ni kaɗai ba ne har da ku kuma.
Wato ba matsala, za a yi maganin matsalar, ta wuce, case closed. Za a gyara wannan matsalar hono.
Yadda suka yage min gemu.
Ba wani bare, zan toshe shi, akwai ai gefen sa ai zan ɗora a wajen hono.
Ya bai. To mai shi ba.
Ka ƙara sai
Ka uba. Wai yanzu daga sai kake nufin da kwano ɗaya ka zo?
A to ya za in baka? Ka bani kuɗi ne?
Ni fa gayan nan na daɗe da ganowa wallahi hassada kake wa rayuwa ta. Kai fa rayuwar ka bai wani amfani.
Allah ka ga da nuna shiru da Allah kai kausha ka bi shaye-shaye ka wallahi gaba ɗaya haushi kake ba ni.
Dahir kori. Dahir kori.
Ni ku riƙe zarin.
Kai? Eh, to ai kaga kafin ka san daɗin sa mun san daɗin sa tunda mun riga ka ci a buga haka ne oga.
Na koma. Dahir kori duniya ne.
Duniya ne. Wayo Allah na.
Wara uba ka kamar yadda ya taba nan kaina yana zuwi. Gaba ta yanzu ya sauka dan ba.
Wai kun tabbatar ɗan kwai ne ya yage wannan fastocin?
To mai gida, in ba shi ba waye zai yage? Tunda ai shi ne dama yake ta magana cewa wallahi in an manna su ya yage, in an manna su ya yage.
Kuma kun gaya masa ni na sa a manna fastocin?
Wallahi ya san kai ne, kuma cewa ko kai ka liƙa faston sai ya yage da kansa kuma ya maka hukunci.
La ilaha illallah. Waye ɗan kwai ne yake faɗa shi a tunanin sa ya kai shege kenan. To na rantse da girman Allah ya daina ganin irin illegal ɗin da yake ɗan ƙananan sace-sacen da yake, sai na taka mai burki. Kuma wallahi sai na bambance mai tsakanin aya da tsakuwa. Allah sai na ragargaje shi wallahi Allah. Da kaina ba zai ƙara irin wannan ba.
Mai gida, ba ya ga kayi sanyi ba ne kwana biyu? Ai sanyin da ya ga kayi kwana biyu ne mai gida. Shi yasa yake ganin shi ma kamar ya kai. Ya ga kwana biyu baka taɓo ba ne.
Wallahi an zo ƙarshe, ba zai ƙara yin irin wannan ba wallahi. Zan ɗau mataki da hannuna wallahi. Allah aka masa zai yi wani abu. Za a yi wani abu, zai gane ba shi da wayo don uwarsa wallahi.
Wai ya kai sanyi ne mai gida, matan nan za a daga gaba.
Kai, Babolari, ina wankin gajerun wandunan da na baka? Ni wallahi na manta. Ka manta? Gajerun wandunan da nake so in sa shi ne zaka ce mun ka manta? Saboda ka rena mun hankali.
Ni ma wannan gayan ne alari. Na bashi bokiti gaga ƙafa tare na ce je ɗebo ruwan har yanzu bai dawo ba. Shi sa na manta.
Shi sa da kai da shi in ba ku yi wasa ba sai na muku kawai kai. Kawai yanzu abin da nake, ina malam ma yake?
Eh, wannan ya tafi wajen biyan ba. Ya tafi gun mai unguwa. Eh. Da ƙoƙari ku samu ku saɗe mun ƙananan gajerun wandunan nan saboda su sun yi amfani.
Gaskiya na lalace wallahi. Har wata dawon ni zai kalla ya ci ban wanke wai gajerun wanduna. Gaskiya Bolari ya mutu wallahi. Bi. Wai ni ne ba kuwa? Wanki mai wanduna.
Allah wallahi, ni ba malam ba ne wallahi, tarbiyya zan ba wa yaro. Na rantse da Allah.
Kai, kai, dakata.
Allah wa.
Menene kuma ya faru ka shigo kake mun hayaniya haka? Ni fa bana so in ganka ranka a ɓace.
Kaka.
Na'am.
Wannan yaron Bolari ne wai na ba shi wanki kawai zai mun rashin mutunci. Nan da nan na ɗauko bulala na tafarfasa ma kansa. Allah.
Wallahi haka ban dariya. To ai ni ka burge ni. Idan bai san yadda ake horo ba, gara da ka hora min shi kai mai duka.
Mu dan Allah zan tambaye ki kaka.
Gaya mu.
Ni ko na kai adadi anya ba a samun mari inda sabo ma gani nake ai na saba ba a ɗauran mari ya kai sau kai ko bai kai 50 ba zai kusa 100 nake yi.
Ai ya fi 100. Waye 100? Kuma ka gudo.
Inda sabo.
Ka saba. Wallahi ka saba ubana.
Ƙananan yanyan an samun mari yaro na ɗau wanki na bashi wayo zai wani abun na yasa na tafarfashe maka kansa.
Idan bai san yadda ake horo ba dan ubansa yaron. To yau ya haɗu da wanda ya hora shi.
Tafarfasa maka.
Kai min daidai.
Allah wallahi.
Kai min daidai ina.
Ya aka a wai ina wannan ne, ina Asamu take ne?
Kai. Dan yayanka baka da hankali. Ƙanwar ubanka ce fa. Shi ne direct. Ba wata gargada ba komai kake kiran sunanta haka.
Wallahi ka kin kashe man jiki. To dan ƙanwar ubana ce haifa ta tai banda abinki.
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam. Ba ɗan kwai.
Ha?
Yanzu ai ya kamata ka risina sunanta. In baka ce mata inna ba ka ce mata baba. Ƙanwar ubanka ce ba. Ai unnarka ce ko babanka ce. Ai ƙanwar ubanka, ai uwarka ce. Kai.
Na?
Me na ga kana ɗaukowa aljihunka, me a ciki?
Kai, wani ne ya sa min sigari a ciki.
Sigari?
Yi wallahi.
Ɗan kwai.
Na'am?
Allah dai Ubangiji ya sa ba shan sigarin nan kake.
Ni in sha sigari? Ai ni mutum ya kunna ta a gabana ma gaba ɗaya na tsane shi.
Alhamdulillah.
Gwara ma wiwi.
Na'am.
A na ce gwara misali, ita ai kora aljanu take wiwi.
Auha ba.
Allah in dai mu ta yi sa zan.
To dakata dakata. Ina da aljanu. In dai tana kora aljanu.
To ko wallahi wallahi kaka zan dinka zuwa da ita gidan nan ina kunna miki. Aljanu ba su dinka zama a gidan.
Yawwa. Kai. Dan Allah.
In zuƙa in fesar a gidan nan aljanin gidan nan duk su gudu.
A to dakata, ni ba zan iya zuƙa ba.
Zan zo in kunna. Ne zan zo da ita.
Kira mun babanka.
A'a. Ai baya nan. Wallahi wai na jin na an ce an zo ko an kira shi ko ina ne ko addu'a za su yi ko me dai sai a je wani guri dai. Bari in je.
A dakata dakata. Haba. Fito a cikin gida.
Au, ni wallahi ca nake wani abu ne.
To shi kenan aje, Allah ya kiyaye. A da lafiya, Allah ya tsare. Ni hali ba zai daina ba. Gaita ya tafi yin fiton.
Sai dai Allah ya shirya mun.
A ranka daɗe, cewa ne bari in sauri in amsa kiranka tunda Allah ya sa mun gama karatun rana, sai kuma na dare idan Allah Ubangiji ya kai mu.
Wannan gaskiya ne Malam Yahuza. Kuma na ji daɗi da girmama da kake yi da na yi kira kuma ka ansa kiran kuma ka zo. Abin da isa na yi kiran ka Malam Yahuza mu tattauna abu ɗaya ne wanne ya dace cewa ba sai ma abin nan ya kai ga hukuma ba. Kai kanka wanne ya zama cewa za ka iya maganin wannan al'amari ne a matsayinka na shehin malami a wannan unguwa tamu.
To ranka daɗe, ina sauraron ka.
Eh, babban matsala ce akan yaron gurinka. Ah, me suke kiransa ma? Ni na mance ma sunan da ake kiransa. Ga sunansa na haƙiƙa da ka naɗa masa amma sun canja masa.
Ɗan ƙwai suke kiransa.
Ɗan ƙwai.
Ranka ya daɗe. Ɗan ƙwai.
A Malam Yahuza, kai mutum ne mai matuƙar kima a wannan unguwa tamu. Kana karantar da yara karatun Alkur'ani da zuwa hadisai. Ya kamata in kira a gare ka da ya zamanto cewar ka kula da yaran nan naka.
Ranka daɗe, ka san na iya bakin ƙoƙari na kuma zan ci gaba da billahi. Domin wannan umarni da kake mun asali ba umarninka ba ne, umarnin Allah ne. Sannan kuma saƙon manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallama akan duk ma'abocin 'ya'ya ya kula da 'ya'yansa wajen ba su tarbiyya. Amma in Allah ya yarda zan yi amfani da wannan kira da kai ma. Zan yi ƙoƙari in ci gaba da bawa ɗana tarbiyya domin ka san su mafiya yawan 'ya'yan yanzu ka haife su ne amma baka haifi halinsu ba.
Tabbas wannan haka yake. Ta yaya aka yi ɗanka ya gagare ka? Kaga wannan ita ce ake cewa ana zaton wuta a maƙera sai a ganta a masaƙa.
Insha Allah ranka daɗe. Zan ci gaba da yi masa magana kamar inda na gaya maka. Kuma zan ja kunnensa fiye da yadda nake jan kunnensa a baya.
Ranka ya daɗe, akwai wata kuma daban. Do Allah do Annabi ina so a yi masa bayani. I ja kunnen ɗan wajensa domin yana takurawa yaro na. Kuma yaro na kowa ya san cewa yaran gidana suna da cikakkiyar tarbiyya, ba fitinanne ba ne shi. Amma kullum sai ya tsokane shi.
A Malam Yahuza, ka yi da kunnenka, ka kwantar da fitinan nan kafin ta taso.
Insha Allah ranka daɗe, zan hana wannan fitinas.
Ai kaji ranka ya daɗe. Yanzu in duniya tana da gaskiya, a ce ɗan kowa ma ya lalace, amma ban da ɗan Malam Yahuza.
Gaskiya ne.
Ka gani? Ban da shi. Domin ɗan kuka shi ne yake janwo wa uwa jifa. Kaga idan muka duba sai muga albasa ba ta yi halin ruwa ba.
Gaskiya.
Nana ye aye yare nana ye dan fali. Re re re. Dan kutu. Dan kutu, fito gaban kayan buguwa.
A'a, me haka?
Haba.
Ya za ka fito haka? Wallahi na sa girgizar ƙasa za a yi. Na firgita na razana. Kai yanzu saboda tsabar bakin halin naka, ga mutane a zaune kana cin abinci ka ba su su ci, saboda tsabar ruwa kai gani kake cin abinci a taka. To, Dan kuttu, ka san kai kogo ne sai da hayaki.
Ya ake ciki?
Zuwa ne ka ban kodin, ka ban wiwi, ka ban ƙwaya, ka ban rizonon, ka ban fakalin, dukan jin afa a kaina.
Wai nan wai baka san makaranta ba ce ba?
Kamar ya. Yo ba kai ne abokin alƙalla ba, ba kai ne abu mai ba mu abubuwan buguwa ba.
To ya isa.
To.
Za a baka.
Yawwa. Eh, a zo a haɗa mu dan yau wallahi ba zan ji bari ba. Yau dai buguwa ba riƙe hannun yaro wallahi. Ko kuma ya buguwan ne? Ba kwa shan wiwi?
Ya yi mu da kaga.
Na'am. Eh, ka dawo?
Nawa za a baka?
Yawwa, 2,000 za ka haɗa. Zuba min a haɓar zani na. Ai yau abin ina wasa go. Eh wallahi. Eh, ga kai na.
Bari a ɗan kyauta ma guda ɗaya.
Eh, zuba za a taya. Eh yawwa. Zubo mini ai yau ba zan ji bari ba. Kai jama'a, buguwa duniya ce in ku ci kai ka huta. Yau ga sa haɓa zani na ko? Yawwa, yayi kyau.
Ma dai zan ma wani ko dan nan ko dan gaba idan ka zo nan ka gane? A ka kira ni gefe saboda malam.
A'a wallahi ni ban iya yaran ku ba. Ni ba yaran ku da na sani irin na toye-toye. Yanzu mu je kai ni gun malam mu gaisa.
Me za ka yi da malam?
Goro na kawo masa.
A wani irin goro?
Wallahi goro dan Allah mu ce.
A'a, me za ka yi malam?
A'a, ka kai ni gun malam magana zani.
Ta me to?
Kai da goro ne fari kal.
Kaga.
Ai ina da akawun namba ɗinka.
To na ji.
Kai ni gun malam.
A jika.
Na ce ka kai ni gun malam. Dan Allah ka kai ni, gaisa ce ta mutunci.
Dan Allah ka tafi.
Oh. Ma
Kamar yadda ka nema, an gano wanda ya sata maka waya.
Yawwa, ranka daɗe, wane ne kuma ina yake?
Sunansa Ɗanƙwai, ana cewa babansa Malam Yahuza.
Ɗanƙwai kuma? Kana nufin mahaifinsa malami ne kenan?
Ƙwarai kuwa, babansa malami ne don yana da almajirai aƙalla za su kai mutum 50, malami ne na tsangaya.
Tabɗiza, ɗan malam ka ƙi halin malam kenan.
Dama gaskiya ana ta kawo mana ƙorafe-ƙorafe saboda ya takura wa 'yan unguwa da sata ta wayar wayarin, ƙofa waya, wayar aluminium, sata yake yi matuƙa da gaske gaskiya.
Ai kuwa da zafi-zafi ake dukan ƙarfe. In dai haka ne kawai mu je mu taho da shi ko ranka ya daɗe.
To shi kenan ba da.
Kina ina ne?
Tufa. Kai me yasa baka da zaman lafiya a cikin gidan?
Mahiya fa.
Kana ɗaga min murya a matsayina na ƙanwar ubanka?
To ƙanwar uba ta haifa ta kika yi?
Na haife ka mana tunda ni ƙanwar ubanka.
Ai ƙarya kike wallahi. Da Allah ba mu ragowar lissafi da Allah kin ga.
Ba zan bayar ba.
Awo ne. Wa alaikum salam. Sai mai iya.
Na baka zuwa.
Ina zuwa.
Ruwan rubutun nan ba.
Dan da dan sayewa saboda akwai munafukai a cikin gidan wannan tas.
Ta
A turaren.
Jiya fa ruwan rubutun nan rabi tawada rabi ruwa. Na yau in na ga almundahana Allah sai an biya ni kuɗina.
Da kike wannan ya kamata a dinka ba mutane a daidai mukatai su dinka shigo mutane gida. Na so a ce a waje kika ba shi, ka je kika ba shi.
Baka shigowa yawa.
Ina zuwa.
Wane ne na ga ya shigo cikin gidan nan?
Eh? Rubutun sha ya zo karɓa.
Mai karɓar rubutu ne, haihuwa aka yi. Mai haihuwa ce shine aka zo sa karɓar mata rubutu.
To gaskiya ban amince ba. Ban yadda ba. A ce gardin mutum irin wannan baligi ya shigo cikin gidan matan aure ba tare da izinin mai gida ba, to ni ban amince ba.
To yanzu yaya a matsayinka na karatun da ka koya mana ko tofi muka ba mutum ai mun taimake shi.
A kanwata ce, kai ɗana ne. Ban haka ban amince da wani riƙa shigowa gidan nan ba tare da na sani. Ya tsaya a ƙofar gida ya yi izini, duk abin da za a yi a ƙofar gida mai da shigowa. Kawai shi ne abin da ya mu.
Ke ba matsala. Kenan mai gida sai an jima.
Duk la ilaha illa huwa sharri shaitan.
Da tun baka san sharrin shaitan ba ne ba. Yalla bai, ba ma magana sharrin shaitan. Ina tsaye fa kawai ina waya. Ya su zo da yaransa aka ƙwace min waya. A cikin sa'ad da mai zane min. Ɗan Muhammadu. Wallahi ƙarya ne wallahi in ba garin ba ba zan bin karkasa.
Ina zuwa. Daman ai mutanen unguwa sun kawo ƙararka ba so ɗaya ba ba so biyu ba, yau ɗin nan za mu yi maganin ka.
Malam!
Haka bari maganin.
Wallahi ƙarya yake ba wani wanda. Ai ba ni da karɓo.
Waki ba ƙarya. Waki ba ƙarya.
Wallahi ƙarya kake wallahi.
Ba baba. Baba zo ƙara zo dan Allah.
Karwa kallahu. Mu alaikum Yau sun
salam sanu.
Kawai sun zo za su
Zaki sulami.
Wannan ɗan naka.
A tun a cikin gida sai nake jiyo shi. So shi ne ke so shi ne.
A karbakan lawu, wannan ɗan naka yana daga cikin mutane waɗanda suke kwacin waya wa su suke zarewa mutane wuka suna ji musu rauni. Wani lokaci har ta kai sun kashe mutum daga kan abin hannunsa. Su suka zare wannan bawan Allah wuka, suka buga mai ƙarfi, musu fiske musu, su ji musu ciwo, su musu rauni. Wai wai ke ba ƙarya ne? Shi da ya zo ya kwaɗa mu. Ba za ka nutsu ba? So haka roƙa Allah, saboda haka shi wannan shi ya mana record, saboda haka kuma muka tabbatar shi ne da shi da abokansa. Na haka muka zo ku da shi.
Duniya ta fi bagaruwa ciwo. In har ka ce ba za ka yadda da magana ta ba, za ka mi biyayya a cikin gida akan abin da na dora ka akan sadaki suka kima, ba za ka yi ba, za ka yi haka, to wallahi ba irin musibar da ba za ka gani ba.
Kira ka gaskiya ni wallahi tallahi duk abin zai zama haka. Gaskiya.
Haka ni da Allah zan kwaɗa mamaki. Saboda darajar malam faraki alika fa. Wallahi zan maka rashin mutunci wallahi. Ka ba shi mutunci Allah.
Yana bai. Ni abin da nake in dai maganar alƙi halin yanzu na sanar.
Wallahi a kira ka tunda kai ba ƙauna ta kake wallahi. A kira ka kaka. A kira ka a kira ka. A kira ka.
Na rantse da girman Allah mun auna arziki.
Na rantse da girman Allah. Mun auna arziki ko dai ni na auna arziki. Ni da aka je aka yi satar da ni.
A ni dai yanzu ku saurara mun. Shin wai me aka aikata da ya sa kwalawa suka biyo mu har rumfan mala?
Wai ka san me ya faru? Waya ce muka ga wani saurayi akan layi da ni da oga dan kwai kenan. Kawai ya tura na je na wafto wayan nan. Ashe gayan nan yana da alaka da kwalawa.
So?
Wallahi.
A to ai busy ba sata ba ne, idan mai abu ya kayan sa sai a bashi kayan sa, ko ba haka ba ne? To ai shine lissafin duk normal ne.
Amma yanzu ya za a yi game da beli?
Kai zuwa za ka yi? Ka san mene? Ah, timbe malika yau to na kallo na gade. Kar sai kiran ki saki sanda yake ne ki a police station. Yawwa, dan haka kari ka rera mun maganin beliya tun bara gan na adam ba ba ka ba wallahi Allah war Allah ban da muka sa du. A san yarin ta sai san da nake da su. Kwanaki fa agwagwa fa na area ne. Ke ka san a hawa ya. Eh babu.
Yana mai irin wannan fa Allah wallahi.
Nan fa Allah mu ne.
Ka san mene Ka san mene ne?
ne? Barak mu ne.
Kare masa kallo ɗauka gaishi. Da Allah gare mai kallo gani.
Da ya kare.
Da rantse da Allah ya fi kyau da gidan marin.
Ƙarya ne. In ta mai irin wannan in ban zuge ma ita ba Allah ya tsinan albarka. Allah ya zuge mai. Ka san ni ba Allah.
Lalla daga mal.
Allah ka Kai ya fallo.
ya saka mai shi. Balfule dan kutu a lafiya dan kutu. A lafiya dan kutu na gode mutum na gode.
Sunan dan kutu din ko billahi allazi la ilaha illa. Eh dole ba ya ba an kare fa.
Eh an kare ya yi daga nan fa ba wanda ne yaddar shi. Dan ni ma sun wani lokaci ban yarda da kaina ba Allah. Dan haka eh an kare ne ka gane.
Inna lillahi wa inna ilaihi inna inna a'a. Yaya?
Tana zuwa.
A'a.
Sai ya zo.
Ya na ga waje da taro. Ku kuma na shigo nan na gan ku kowa ya tagumi, me ya faru?
Wato abin da ya faru ne. Baban gida ne kamar da ya saba baka taɓa kayan mutane. Yanzu ya je ya taɓo na wanda shi ba shi da haƙuri. Ya zo nan ƙofar gida ta 'yan sanda. Kuma yanzu haka sun tafi da shi police station.
Sun tafi da shi?
Sun tafi da shi police station.
Kana nan a raye ka bar shi? 'Yan sanda suka tafi da shi? Ai ni dama na san tatsuniyar gizo ba ta wuce ƙoƙi. Kai, yanzu kai tsakaninka da Allah, wannan yaron ɗan ƙanƙane za ka bari 'yan sanda su tafi da shi? To in ya je ma me zai musu?
Ina baban gida ba za a ce masa ɗan ƙanƙanin yaro ba ina. Dan Allah ki haƙuri.
Malam, ban ji daɗi ba da ka bari aka tafi da shi, malam. Ka sani fa malam, hannunka fa bai taɓa riɓewa ka yanke kayar ba. Dole ana taunawa ana furzarwa, malam.
Tabawa. Baki taɓa faɗa mun maganar da na ji daɗi irin wannan ba. Yau ke ce da bakinki kika koma bayan ɗan kwai. La ilaha illallah. Muhammadu Rasulullahi.
Ai baba baki sani ba. Shi yaro idan yana ba daidai ba, yayin da kake goyuwa da bayansa akan idonsa, to sai i ci gaba. Amma a gabansa sai mu nuna masa abin da yake ba daidai ba, in ya so a bayan idonsa mu masa tatas.
To ni yanzu tun da kai ba za ka ba. Ni yanzu dole in tafi. Wani In daman gyale na na kaina.
Ina za ki? Tsaya ki.
Tsaya ni inna mu tafi tare, ni ma na ma ya kaina yadda.
Baba.
Ba abin da zan ji.
Baba. Baba.
Wallahi duk kiran duniya da zaki mun Allah ba zan tsaya ba.
Yanzu dai kenan kana nufin an kama su.
Kwarai kuwa an kama shi, don yanzu haka yana sel. Shi yasa na ki koma da wuri ma saboda jikinsa ya gaya masa.
Amma gaskiya ɗan kwai bai kyauta mana ba, gaba ɗaya biyar kita mana unguwa ba mu da kwanciyar hankali.
To, kuma dai menene yanzu zai faɗi wayanda yake kaiwa, saboda an tabbatar da cewa ma ba iya shi kaɗai yake kaiwa kayan satan ba.
To yanzu kenan ya maganar wayar?
Eh, amma yi bincike an gane ba shi kaɗai ne yake kai masa kayan sata ba. Saboda haka akwai mutane da yawa da suke kai masa kayan sata, kuma shi ma zai shigo hannu insha Allah.
Kana nufin dai ya zama ɓarawon zaune.
Ƙwarai da gaske.
To Allah ya sa mu dace.
To amin.
Ayya! Kai da na kana ina ne, fito mana.
A'a. Ya ne?
Kaga ba maganar gaisuwa bace wannan.
Ya ake cikin?
Kaga ba wata maganar gaisuwa. Yi masa bayani.
Kai, dawa fa ta ɓaci.
Yake faruwa?
Wannan karan zuwan kanmu ne, an buga kwamanda da ƙasa, don haka kawai haɗo sukuntumin kawai mu ɗaware.
Ina zuwa wani sukuntumin zan wai ni ban fahimta ba.
Baka gane ba, to zan yi maka bayani. Ina nufin wannan harƙallar da aka haɗa to ta yi fiffike. Kuma kai ma ina mai baka shawara, ka yi ƙoƙari ka bar gurin nan ko kuma ka kulle shagon ka tafi. Don wallahi ƙasusuwan nan za su iya zuwa su neme ka.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To abin da nake so da ku, ba ma cikon zan ba ku ba. Bari in shiga in ɗauko muku wayan nan gaba ɗaya ma in ba ku su daida. Ba na son matsala.
A ana ji?
Eh.
Yanzu abin da za a yi.
Eh.
Wakili.
Ya hadi ila
Zaman nan ba sa karatu ne. Tun ya shi nan sun ba sa karatu.
Barka dai. Lafiya ƙalau, yalla. Dama na zo neman ɗan ƙwai ne.
To amma dai lafiya ko? To ai ɗan ƙwai kwana biyu yana police station kama shi.
Shege tsuntsu. Wannan shi ake cewa ɗan tsuntsu mai jawo uwarsa jifa ke. Wa shi yanzu uban ma ja mai jifa yake yi. A ci yana hannu.
Subhanallah. Ga ka dai a haka yanayinka da kamala a tare da kai. Amma irin furicinka sai yake nuna kana da alaƙa da hali irin ƙwai.
Ni fa duk wannan bai shafe ni ba. Kawai ni dai yanzu abin da nake so kawai ɗan ƙwai a ja masa kunne ya canja lissafinsa kuma ya canja tunaninsa. In kuma ba haka ba, duk abin da ya je ya dawo, kaga mu ba abin da ya shafe mu.
Wannan wace irin musiba ce? Yaro yana cikin wani musiba ba ƙare ba kuma ya sake zuwa da wani bala'i.
Wai anya ma malam, wai anya wai ɗan ƙwai ma ku anya wai ɗan ƙwai kai ka haife shi ma kuwa. Wai ja masa kunne ma za a gaya mai ya bi annabi.
Madalla mai gida. Ya ake ciki? Madalla mai gida, madalla. Wannan yaron na je makarantar Malam Yahuza neman sa, wannan yaron ɗan ƙwai. Baya nan, an ce kwalawa sun dafe shi.
To ai gabaki ɗaya mai gida dama banda ɗan ƙwai ma mai gida, shi fa ba wani abu ne yake yawo da ɗan ƙwai ba mai gida. Shi fa gaba ɗaya hauce fa a kansa fa. Hauce take fama da ɗan ƙwai wallahi.
Ina ma ɗan ƙwai ka san dole ba zai zauna lafiya ba saboda shi yau ciki ne gobe waje, yau ciki gobe waje. Shi kenan, Allah sai na ɗau mataki a kansa kuma na gaya masa da hau ɗinsa na bi shawo da haura katanga. Allah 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 sai na dira a kansa ya gane ba shi da wayo.
Na san.
Allah.
Ya san kura ce ta yi lafiya ba.
Kawai kai dai ku sa ido ko ne ka gane.
An gama.
Allah.
An gama mai gida. Gaskiya ɗan ƙwai ya taɓa wa kansa masifa, ai ni haka ya mai daidai.
Saboda shi ma bai barin uwar wasu su yi bacci. Kaga shi ma wannan karan uwarsa ba ta yi bacci ba. Haka nake so. To inda shi ɗan akuya ne.
Akwai matsala ba.
Inna. Inna, wai yanzu haka zaki zuba ido? Malam ya bar yaron nan can wajen 'yan sanda har yanzu shiru ba labari.
To me zan yi? Ubansa na ce da shi ya je, ya ce tun safe ya tafi. Gashi ban ma gan shi ba, bare in san me ake ciki ba.
Gaskiya ina ba a yi wa yaron nan adalci.
Haba Asma'u. Wani irin ba a yi mai adalci? Kin san ko hukuncin satar waya? Kin san ko hukuncin sa?
To me a cikin hukuncin ɗaukar waya? Me shi? Yanka shi ake yi ko? Na gane. Saboda satar wayan kawai. Na fuskance ku da ke da mijinki. Watan ba kwa ƙaunar yaron nan. To aniyar ku ta bi ku. Ke kuma har da ke ma a mara baya an tsare yaro a police station.
To ina ni kuma me na yi? Nan fa yaron nan fa kina ji ya ce fa sun haɗa baki fa an kashe mahaifiyarsa ba shi ma gashi an bashi a police station.
Oh. Shi ne kike sake maimaitawa? Ƙarya yayi. Ƙarya yake, ƙanwar ubansa ce ba. To ni duk wanda ice baya ƙaunar ɗan ƙwai, to ni ma kaina na bana ƙaunarsa. Watan burinku ku ga na faɗi na mutu ko? Burinku kenan. Na gode.
To amma inna.
Amman ɗinki me? Amman ɗinki ɗin banza, amman ɗinki ɗin wofi. Za ki gaya min amma?
Au, ana no. Komai abin da ya faru ya riga ya faru. Amma alhamdulillah tun da gashi za mu ba ka belinsa. Amma fa girman kaɗai ya sa za mu ɗau belin wannan yaron mu ba ka shi. Bai kamata a ce da girmansa a wannan yanayin da ake fama na rayuwa ɓacen waya A ce wai da akwai ɗan malam a cikin. Bai kamata ba. Amma malam, ba don kowa za mu ba da shi ba, don kai. Saboda kai ma mai ba da tarbiyya ne a cikin al'umma sosai. Mun san abin ne nan ya fi ƙarfinka. Za mu baka shi biyu ne. Kai kuma idan ka ga dama kai ka ji magana, za mu yi maganin ka a nan ofis ɗin. Wallahi idan ka kuskura a ƙara kawo mana kai, in ka ga dama kar ka ƙi ji. Tunda kai ba ka jin mota. A guri za a yi, tunda Allah ya sa an riga an biya ka kuɗin wayarka. Sai dai kuma sai haƙuri, saboda za ka rasa layinka da wasu abubuwan ɓangaren swakin. Za ka ɗan sha wahala ta wannan ɓangaren.
To ba damuwa insha Allah. Dan ni kana ba ma san dan malam ba ne, da na san dan malam ne ma da duk ba za ta kai ga haka ba. Amma wannan ya wuce, ba damuwa insha Allah.
Ni ne zaka ce baka san ni ba?
Eh, wai ba za ka shiru da bakinka ba?
A haka ya ce wai bai san ni ba. Kuma ai ba ni na karɓo yau ba, su ne suka karɓan man waya.
Kai. Kai. Wai mun ga bai laushi ba. Wallahi zan sa a mai da kai. Tunda kai baka jin magana, da girman ka, da girman ka a ce ku zo ku dinga ƙwacen waya. Duk da na da ba ba fiyo.
Allah. To an kada da mun gode. Ana saka da alheri. Kai kuma ka shigo.
Lausa yanzu za a ba shi kayansa a kanta. Sit. Insha Allah. So, ana Umar. Na bayyana na kuma.
Kullum abin da nake gaya maka. Kullum abin da nake gaya maka. Babu dare ba rana abin da nake gaya maka kenan. Ni alhamdulillah. Ni uwata na bi, ubana na bi. Kuma billahi lazi la ilaha illa hu, duk ɗan da ba zai ji magana iyayensa ba, wallahi kaskanci sai ya ga irin fiye da wanda ka gani.
A ni ba wallahi ba wani abu da nake wannan.
Ba me?
A na ce ni ba wani abu da wannan. Ni dan Allah dan Annabi, tun da kake taɓa ji, ka taɓa ji, ka taɓa ji an taɓa kawo ƙarata an ce na taɓa yin Musa? Yau gashi na ɗau ƙwandala ko na ɗau wani abu, wannan ma kawai sharri ake mun da kage. Allah.
Ka ɗau hanya amma.
Eh?
Ka ɗau hanya.
Ta karatu ba?
Ai ba za ka ji abin da na gaya maka ba. Dan ƙwai, yanzu inda za ka ji abin da nake gaya maka yanzu, halin da ka shiga wannan, ka tsinci kanka a cikinsa. Ko kana da wani abu da za ka faɗa ne? Kana da abin da za ka ce ne? To mu tafi.
Eh?
Mu tafi na ce.
A'a, ai bai kamata ka shige gaba kana.
Na zan tsula ma carbi wallahi.
Ah, malam, malam, wallahi ka, wallahi ka, malam, ai, la.
Kai, me za ka yi masa? Inna lillahi wa inna.